Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. J Moon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan an sha ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya ba mu ladan ibadunmu, amin summa amin. Nura ne zaune a ofis ɗin da Bilal yake yana jiran shigowarsa domin ya tafi duba wani mara lafiya. Ko da ya shigo bai same shi ba, shi yasa ya zauna a zaman jiransa. Bilal ya shigo reception da sauri domin kiransa da aka yi akan yana da mara lafiya. Ya zo yana jiransa a ofis. A sukwane ya faɗa a ofis ɗin domin burinsa ya sallami mara lafiyan da sauri ya kama gaban shi. Kallon kallo suke yi wa juna. Dr. Bilal ya cika da mamakin ganin mutumin da ba zai taɓa manta shi ba. Kamar Nura M. Ubala nake gani ko? Ya magana yana in'ina. Yes, Nura Murtala Ubala nake, ko ka ce Nurasta inkiyar makaranta. Da fatan ka tuna ni ko? Ni ko na tuna ka. Ai ba zan manta abin da kai min ba. Yayi magana tare da ƙarasawa wurin mazauninsa ya zauna. Dariya ya ce, ni ma ban yi zaton za ka manta ni ba. To ya kake a aiki da mahaukata? Lafiya lau alhamdulillahi. Yau kuma da me ka zo wurina? Ya aka ka san ina aiki a nan? Dan na san rabona da kai tun a Sokoto. Yo ai yanzu kiwon mutum ake ba na dabba ba. Kuma ka san yanzu duk abin da mutum yake so kuɗi zai masa shi kowane iri ne. To babban buƙata ce ta kawo ni gurinka wanda na san ba za ka ƙi yi min ba. Wato ina neman alfarma. Dr. Bilal ya yi juyi a kan kujerarsa ya kalli Nura. Alhaji Nura, ashe akwai ranar da zaka zo neman alfarma a guna? Ka manta dukan da kai min akan mun haɗa budurwa ɗaya da kai? Haba Bilal, ya kamata ka mance baya. Yanzu na zo gare ka ne da alkhairi. In kuma ka bani haɗin kai, zaka samu kuɗi mai ban mamaki. Wow, ka ce ta samu kenan. Wani irin aiki kake so in yi maka? Kuma nawa zaka biya ni? Dan ba ni da wasa in dai a harkar kuɗi ne. Aikin miliyan 10 za ka yi min. Zan baka miliyan 5 yanzu. In aiki ya kammalu da kyau, zan cika maka miliyan 5. Tashi ya yi daga kwanciyar da ya yi a bayan kujerar. Ya ce, Allah Alhaji Nura, da gaske kake? Ashe ka zama shegen mai arziki haka? Wannan wani irin aiki ne mai matuƙar kuɗi haka? So nake a yi wa Dr. Fadila transfer, ka haɗa mata maƙarƙashiya ta bar asibitin nan cikin sati guda. Sannan ina so kai ka ci gaba da kula da wannan mara lafiyar da ya nace mata. Na baka wata guda ka gama min da shi. Da kyau Alhajin Allah, kar ka samu damuwa, wannan ai aiki ne mai sauƙi. Sannan ka kawo min aikin akan gaba, dan ni ma na jima da wannan ƙudurin na san ganin Fadila ta bar asibitin nan. Na haka kar ka ji komai, yanzu kawai in ga kuɗi. Ya ƙarasa maganar yana dariya. Shi ma Nura dariya yayi ya ɗauko wani baƙar jaka ya ɗora a kan tebur. Wannan miliyan 5 ce, kuma naka ne halak malak. Ciko kuma sai aiki ya kammalu. Jikin Bilal na rawa ya jawo jakar ya buɗe, ya ga tsabar kuɗi 'yan dubu-dubu. Ya gani, ya washe baki har wani gumi ya ji yana tsatsafo masa tsabagen kwaɗayin kuɗin da ya tsargi jininsa. Ya lashe leɓɓansa da ya bushe. Alhaji Nura, na gode, Allah ya ƙara buɗi. Yauwa, ga kad ɗina nan, sai ka ɗauki namba ta, ka kira ni, zan yi saving ɗin taka. Aiki yana kammaluwa za ka ji alert, amma kuma fa bana son wasa. Ok, za ka ji kirana yanzu kuwa, kuma aiki kamar na gama. Nura yana murmushi ya miƙe suka yi musabaha ya fito cike da farin ciki. Ya san Dr. Bilal ba zai mishi wasa da aiki ba. Fadila sai da ta yi baccin awa 2 cir kafin ta farka. Ko da ta buɗe ido sai ta ji kamar ba ita ba, jikinta ya yi wasai. Tashi ce ta zauna tana hamdala tare da yin hamma. Kallon inda ta kwanta ta yi. Yaushe na zo nan na kwanta? Ho, yau dai na zama crazy. Ko me yake damuna? Oho. Miƙewa ta Imran yana kallon ta. Jaka kawai ta ɗauka. Tashi mu je bro. Yunwa nake ji kamar an yi min yasa a cikina. Ta ce da shi tare da buɗe ƙofa suka fita. Imran shine mutum na farko da ya san abin da ke damun Fadila, wanda har aljani ya bige ta a gabansa. Imran binta kawai yake da kallo, zuciyarsa cike da tausayinta. Fitar Nura kenan su ma suka fito. Direct waje suka nufa, wanda a lokacin Nura yana tafiya cikin kasaita.
Burinsa ya isa wurin motarsa ya bar asibitin ba tare da wani ya gan shi ba. Fadila tana riƙe da hannun Imran don ta kai shi ɗakinsa ta samu damar komawa gida. Tsakaninsu da Nura bai wuce taku 10 ba. Nura ya soma jin wani iri a jikinsa kamar an ce masa ya juya, sai ya juyo don ganin waɗanda suke bin sawunsa. Ido waje ya zaro kamar za su zubo ƙasa. Cike da tsoro ya ɗora ƙwayar idonsa akan Fadila da Imran. Su kuma sai suka tsaya suna kallon sa. Shi ma kuma ya yi mutuwar tsaye yana kallon su. Nan take jikinsa ya soma tsatsafo da gumi. Iskar da ke kaɗawa baya jin sa, sai wani irin mugun zafi yake ji. Fadila ta taku zuwa gare shi ta fara tazarar taku 3 ta ce, "Alhaji Nuruddin, yau kuma kai ne a asibitin mu? Ko kai ma kwakwalwar taka ta soma juyewa ne?" Ido ya bi ta da shi, bakinsa ya yi mishi nauyi, ya kasa fidda wata kalma bisa leɓɓansa da ke rawa. Da ƙyar ya iya haɗiye yawu da ƙarfi ji kake maƙwat. Kallon Imran ya yi sannan ya kuma kallon ta. Cikinsa ya yi wani irin mugun kuka, nan take ya ji zawo ya kama shi. Cikin rawar jiki da karkarwa ya juya da sauri ya ƙara wa sirdin ƙafafuwarsa gudu, yana yi yana waigansa har ya isa bakin mota. Ya buɗe yana shiga, babu inda jikinsa bai rawa. Da ƙyar ta da motar ya fice daga asibitin cikin sauri. Sai da ya ga yayi nisa da asibitin kafin ya samu damar sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ya cire hular kansa ya sharce gumin da ya gangaro goshinsa. Kana ya ƙara ƙarfin AC da ke cikin motar. Duk da sanyin da take badawa kamar zafi yake ji yana ƙara isa jikinsa. Haka ya isa gida cike da tsananin kaɗuwa da tashin hankali. Da Fadila ta koma gurin Imran suka ci gaba da tafiya. Dukkan su zuciyoyin suna tunani akan abin da ya kawo Nura asibitin. Duk yanda aka yi zuwan Nura yana da nasaba da ni, dan na san Farida ta sanar masa da ta gani da Imran. Haka take faɗa a cikin zuciyarta. Nura yana isa gida ya shiga falo ya zube akan kujera cikin mutuwar jiki. Farida ce ta fito ta same shi a haka. Zama ta ce, "Nuri, ya dai na ganka haka, da fatan dai lafiya lau?" Kallon ta yayi na tsayin minti 1. "Farida, yau na ga Imran. Tabbas shi ne, jikina ya bani haka. Hankali na a tashe yake da na gan shi, hakika ko da ba Imran ba ne kashe shi zan yi don gudun wata barazana nan gaba." Na gaya maka Imran ne amma ka ƙi yarda. Wallahi ina jiye mana tsoron ranar da zai dawo hayyacinsa. Kafin ya dawo mun gama da shi, karki wani damu, dan har yanzu zuciyata bata karaya ba. In dai ban ga na kashe wannan mutumin ba, ba zan samu nutsuwa ba. Ya tashi yana zagaye ɗakin, sai ga wayar da ta Bilal ta shigo. Da sauri Nura ya je ya ɗauka. "Yallaɓai Nura, Bilal ne yake magana, wannan namba ta ce." "Ok Bilal, dan Allah ina buƙatan aikin nan cikin sauri, ka gaggauta raba Fadila da asibitin nan, ka kashe min wannan mutumin. Kar ka yi wasa da damar ka domin miliyan 5 yana jiran ka." "Insha Allah yallaɓai, kar ka ji komai. Yanzu haka ina bisa hanyata na fara shirin komai." Nan suka yi sallama ya kashe wayar. Nura ya dafe kansa tare da busa iskar bakinsa. "Dole ka mutu a karo na biyu domin hakan ne samun kwanciyar hankali na." Dr. Bilal ne ya isa gidan wani malamin tsubbu. Sai da ya jira mutane biyu da ke gabansa suka shiga kafin ya samu damar shiga. Ya samu malamin zaune ya bisa buzu, ga ƙasa a gaban shi bisa wani tire. Bilal ya zauna ya takure kansa a gefe ɗaya, cikin nutsuwa ya gaida malamin. Ya amsa yana cewa, "Me ke tafe da kai?" Malam, na zo da buƙata ce wadda nake sa ran samun nasara a gunka. So nake min a yi min aiki akan wata abokiyar aikina don ta bar gurin aikinmu cikin kwana 7. Aiki ba zai yiwu a kanta ba domin tana da wani tsari a jikinta wanda duk asirin da za a yi mata ba zai ci ta ba. Sai dai hanya ɗaya da za mu bi shine mu yi aiki a kan manyan asibitin naku wanda su da kansu za su sallame ta. Yauwa, a yi hakan ma domin su ne suke ƙara tsaya mata take abin da ta ga dama. To ya sunan mai kula da asibitin? Akwai Adam, shine darakta ɗinmu, sai Aliyu mataimakinsa. Adam shine yake kula da komai na asibitin kuma shine yake kai komai zuwa ga manyanmu. Don haka ka yi aiki a kansa don MD Aliyu tafiyar mu ɗaya da shi. Malamin ya shafa ƙasa ya soma wasu rubuce-rubuce, can ya ɗago fuskarsa ɗauke da murmushi. Na kammala aikinka, nan da kwana 6 Fadila za ta bar asibitin. Adam da kansa zai rubuta mata transfer letter zuwa Kaduna. Sannan na yi aiki akan sauran likitocin.
Kuma MD Aliyu duk za su goyi bayan hukuncin da Adam zai yanke. Batun makircin da zaka haɗa mata, ka bari sai nan da kwana 2. Kuɗinka 200,000. Nan take Bilal ya zaro bandar ɗin kuɗi guda uku a jakarsa. Ga 300,000, na gode malam, sai na kuma dawowa akan wani aikin. Aje ka tafi, aljanu suna godiya. Bilal ya fito cike da farin ciki, har wani nishaɗi yake ji. Sanyin AC na ratsa shi, a haka ya isa gidansa da ke cikin Abuja. Cikin dare Imran ya tashi ya zauna yana jiran zuwan Kuzaimatu, amma shiru, babu ita babu dalilinta. Jingina yayi da jikin bango yana tunanin Nura da irin abubuwan da ya masa. Burinsa bai wuce Kuzaimatu ta zo ta sanar da shi dalilin zuwan Nura wannan asibitin ba. Har barci ya fara kama shi bata zo ba, daga bisani kwanciya yayi gaba ɗaya. Kwance take cikin wani rami, ga wasu mutane kewaye da ramin suna fitsari a kanta, suna sheƙa dariya. Ɗaya daga ciki ya faɗa ramin ya kama gashin kanta ya jawo ta. Sai ya haura ya fito ya kama sumarta ya jawo ta ya fito da ita daga ramin. Kuka take yi sosai. Insha Allahu sai kun wulaƙanta a duniya. Wani daga cikin mutanen ya naushe ta a baki. Nan take bakin ya fara fidda jini. Ta soma ja da baya. Tafiya take yi da mazaunanta har sai da ta cimma wata bishiya ta jingina. Ammi, Ammi, Abba, ku zo gare ni. Me yasa za ku yi watsi da rayuwata? Ina buƙatar ku a tare da ni. Wawar cafka wani ya mata ya farke rigarta. Sai ga jikinta a waje. Ammi, ta faɗa da ƙarfi. A firgice Ammi ta farka daga wannan mummunan mafarkin tana ambaton Fadila, Fadila. Abba da ke gefenta tashi ya zaune na ke Hindatu, Hindatu lafiya? Ammi ta tashi zaune sai ta fashe da kuka. Alhaji, mugun mafarki ne da Fadila. To ai ba kuka ya kamata ki yi ba, addu'a zaki. Sannan mugun mafarki ai daga shedan ne. Hajiya, kin sanya Fadila a ranki sosai. Dan Allah ki rage wa kanki wannan damuwar. Ta ya zan rage damuwa bayan ka mai da 'yata saniyar ware? Alhaji, me yasa zaka raba ni da ita? Dan Allah ka sassauta mata wannan hukuncin ta dawo cikin mu. Ba ta da waɗanda suka fi mu. Juya mata baya Abba yayi. Sanin kanki ne in na yi magana bana sauyawa. Abinda ko wata ba a yi ba, kawai ki ƙara haƙuri domin har yanzu Fadila bata hankalta da duniya ba. Akwai sauran lokaci. Yana gama faɗa haka ya kashe wutar da ya kunna ya koma barcinsa. Ami miƙewa ta ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala ta shiga jera nafila. Sai da ta yi kusan raka'a shida kafin ta zauna ta yi tasbihi da addu'a akan Allah ya kare mata Fadila a duk inda take. Da gari ya waye Ami ta tayi sukuku, hankalinta yana wurin Fadila. Zaune take a falo ta ɗauki wayarta ta yi dialing ɗin lambar Fadila wacce take zaune a ɗakin Imran tana bashi abinci. Jin wayarta tana ringing, ta yi saurin dubawa ta ga mai kiranta Ammi ce. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka ta sa a handsfree. Assalamu alaikum Ammi. Wani irin ajiyar zuciya Ammi ta sake tare da lumshe idonta, ƙwalla ta gangaro mata. Fadila, kina lafiya kuwa? Lafiya lau Ammi, sai dai ina cike da kewarki. In na kira ki ba kya ɗauka shi yasa na haƙura. Ta yi magana cikin fidda ƙwalla da shagwaɓa. Fadila, ba na ki ɗauka ba ne, lamarin ni ma ya dame ni. Ina ta ƙoƙarin lallaɓa abbanku ne na samu ya sauko. Ki ƙara haƙuri, wannan jarabawa ce, insha Allahu komai zai wuce, kin ji? To Ammi, ba komai. Ya sa Abdul? Shi ma ya daina kula ni, kowa ya ƙi ni. Ammi, ina rayuwa ni kaɗai, komai baya yi min daɗi. Abba ya daina so na. Ta magana tana kuka sosai. Fadila, ba ya daina son ki ba ne, ransa ne ya ɓaci. Ni dai ki kula da kanki, ki riƙe amanar kanki. Duk inda kika shiga ki tuna da martabar gidanku. Sannan ki dage da addu'a, Allah ya miki albarka. Amin Amina, na gode, Allah ya ƙara girma ya saka miki da aljanna. Ami ta amsa da amin. Ba su yi sallama ba Abba ya zo ta bayan Ami ya fusge wayar ya kara a kunne. Mutuniyar banza, in kika kuma kiranta a waya sai na saba miki. Na ce babu mu babu ke ko? Ya maganar a tsawace. Jikin Fadila na rawa ta kashe kiranta da fashewa da kuka. Imran duk ya ji hirarsu kasantuwar handsfree ta sanya. Wani kuka ya ji ya turnuko shi sai ya shanye su. Burinsa lokaci ya kai mu zuwa ranar da zai ga mahaifin Fadila ya karanta masa kuskurensa. San bai kasance daga cikin uba na gari ba.
Fadila sai da ta kuka mai isar ta, kana ta miƙe ta gyara idon ta, ɗauko baƙin gilas ta sanya. Bata bi ta kan Imran ba, sai kawai ta ɗauki jakarta ta fita. Binta Imran ya da kallo cike da tausayinta. A haka adar ta Fadila da ta isa ofis ɗinta cike da damuwa. Wani dattijo ne farko ta fara dubawa, wanda kusan duk mako guda yake zuwa tana duba shi, sannan akwai allurar da ake mishi duk zuwa idan yayi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Maman Halim, nake cewa a yi saurare lafiya.